Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Caskale, marubuciya Khadija Usman, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Maryam take cewa yi haƙuri sista na, ban fahimci inda zancen ki ya dosa ba, amma yanzu fahimtar da ni. Maryam ta faɗa tana gyara zamanta. Ummu ce ta ce kin san yadda muke da Baba Yahaya daga ni har ku gaba ɗaya. Ban san me ake ciki ba, ina da wanda nake so. Kwatsam rana ɗaya sai ga shi wannan Jazulin ya dawo daga Lagos. Marabin ma ni da in gan shi an kai shekara 10. Tunda kin san a Lagos yake aiki. Har matar shi da yake aure a can suke da zama. Sai wannan karon ya zo ganin gida. Tun da ya gani ya je ya samu mama da maganar tare da yi musu ɓarin naira. Tun daga ranar ita da baba suka ce dole shi zan aura. Maryam, muninsa bai dame ni ba. Amma fa baya haihuwa kuma mugun bagidaje ne. Yanzu na rasa yadda zan yi wallahi. Ta ƙarasa maganar tana sharce hawaye. Dariya Maryam ta shiga yi son ranta kafin ta ce tab. Amma ke ma Ummu an yi wawiya wallahi. Ni wallahi in ba na son mutum ba wanda zai gane. Don wallahi da kanshi zai zo ya ce ya fasa aurena. Amma ke yanzu in tambaye ki, shin kin shirya aurensa? Ma'ana kin haƙura da zaɓinki ko yaya? Wallahi har yanzu zuciyata ta ƙi aminta da haka. Na tsane shi wallahi. Ta zo gidan sauƙi. Ai dama ni bai san ni ba. Don haka kira shi a waya yanzu ki ce ya zo bayan magriba. Za ki ga me zai faru. Tunda kamu na yamma ne dama. Zuciyarta cike da fargaba ta matsa mishi kira ta faɗa masa abin da Maryam ta ce ta faɗa. Daidai su rako wasu ƙawayen Ummu Kulsum da suka zo suna shirin komawa sai ga shi ya zo. Bayan ya kira ta ya faɗa mata haka, suka je suka same shi. Dama tuni Maryam ta faɗa wa Ummu duk yadda za ta yi in sun je. Lokacin da Maryam ta gan shi a zahiri ashe ba ta ga komai ba a waya, yanzu take ganin halitta. A zaune yake cikin mota ya yi dirgijaja da shi. A haka suka mishi sallama. Nan fa Maryam ta ƙara kallon shi a ranta tana furta, Allah mai girma. A sitting room ɗin gidan Anty Habiba suka zauna gaba ɗaya. Yayin da Maryam ta kalle shi tana miƙa gaisuwa ya amsa cike da fara'a. Shiru ne ya biyo baya, zuwa can Maryam ta sa hannu a handbag ɗinta ta ciro ɗaurin farar hoda guda biyu. Ta wulla wa Ummu tare da faɗin, ga kaya nan sista, a fara caskalewa. Don na san angon shi ma ɗan hannu ne kuma maganar da za mu yi tana buƙatar sai an ɗau caji. Gaskiya yau ki shirya da wuri zuwa birthday ɗin 'yar akuya. Kin san a bikin 'yar ɗuwai duk ke ce kika cinye mana gasar shan giya. To yau ma ki fara caji daga gida. An ce an sa gasar duk wanda ya shanye kwalba 10 da shi za a tafi Spain wajen ƙasar can ta can. Don ana da tabbacin duk wanda ya iya cin gasar nan zai iya ciwo mana ta can. Kin ga ko ba komai kin ƙara kankaro mana darajarmu. 'Yan Najeriya masu shaye-shaye, ga kuma mijin naki na ga shi ma ɗan hannu ne. A wane club kuka haɗu ne? Dan ni ban san a club ɗin da kike shugabanta ba, don kin fi ƙarfin kowa. Gyaran murya Jazuli ya yi kafin ya kalli Maryam ya ce, Alhamdulillah baby. Gaskiya na ji daɗi da Allah ya sa kika fahimtar da ni ko wace ce amaryata. Ashe hali ya zo ɗaya, don ni ɗin ma ina ɗan korawa amma lokaci zuwa lokaci. Don ina yin komai da taka tsantsan don kar madam ɗina ta sani. Don haka yanzu tunda amarya ta sani, ai shi kenan kin ga an fahimci juna sosai. Amma batun wannan hodar da kika bata yana da kyau a ajiye ta sai ranar da ta tare a gidana. So in dan wannan ne ku busa hayaƙi kawai za ku ɗan samu caji. Maganar kuma zuwa club don Allah a ɗauki hutu ku bari in an je Lagos zan kai ku manyan clubs mu yi celebration ɗin aurenmu a can. Yana kaiwa nan ya miƙe yana faɗin bari na tafi don abokaina na can suna jira na. Take care baby. Ya ƙarasa maganar yana mai rankwaɓowa ya sumbaci gefen kumatun Ummu. Wanda yanda ya miƙo bakin ya sa da saurin rufe ido da ɗauke numfashi. Ita ko Maryam tun ganin yanayin da ya yi kiss ɗin ya sa ta mannewa jikin kujera. Haka ya zo ya wuce Maryam yana cewa baby ki kula min da amaryata please. Rasa ma abin cewa ta illa sakin baki da ta yi tare da gyaɗa kai. Bayan shi ta bi da kallo har ya fice sannan ta dawo da kallonta ga Ummu wadda har yanzu idonta yake a rufe. Tasowa Maryam ta yi ta dawo kujerar da Ummu take ta dafa tana faɗin, hey baby buɗe idonki mana ai ya tafi. Ko duk shauƙin da ya antaya ki ne? Tab Alkur'an kada ki bari ku haɗa baki da ɗan Alkur'an kada ki bari ku haɗa baki da shi don yin kiss, wallahi wannan bakin nashi matuƙar ya riƙe leɓen ki ko Kin zama sorry, ba ma sorry ba, gara ki bar shi iya kumatun ya fi. Riƙe hannunta Ummu ta yi cike da masifa ta ce, wallahi ke dai ban taɓa ganin daƙiƙiya irin ki ba. Wato ni sai yanzu ma nake ganin haukata da na yarda da ke. Allah ya isa tsakanina da ke. Kin ɓata min suna a gaban mijina, ga shi yanzu zai dinga ɗauka ta a 'yar shaye-shaye. Wallahi sai kin san kin yi min haka. Sai na sa kin fahimci doɗaɗɗiyar ƙwaƙwalwa ce da ke sakarai kawai. Wallahi duk laifina ne ma, duk da yadda na ganki bahamagiya, amma na yarda cewa za ki min maganin damuwata. Tana kaiwa nan ta miƙe a fusace da niyyar barin falon. Jawo ta Maryam ta yi ta dawo baya kafin ta kalle ta sama da ƙasa ta ce, ashe dama ke daƙiƙiya ce Ummu? Na ɗauka ke ɗin mai fahimta ce. Na ɗauka za ki tsaya ki nutsu ki ce a ƙara nemo miki wata mafitar, tunda wannan hanyar ma taimakon ki ta yi. Tunda har yanzu kin san wasu munanan halayyar da a baya ba ki sani ba. Ke ba kya shan komai amma shi yana sha. Ba kya zuwa club amma shi yana zuwa. Tunda kin fahimta, me zai hana ki tsaya a nemo miki hanyar da za ki kuɓuta daga aurensa? Amma kin tsaya kina gaya min magana daga miki abin arziki. A fusace Ummi ta ce, uwar uban abin arzikin da kika miki, je ki riƙe taimakon, bana so. Wanda ma kika yi min ban yafe ba. Ni kike yi wa Allah ya isa daga taimakon ki? Cewar Maryam a fusace. Eh ɗin an miki ɗin. Ai daga yau ke ba 'yar uwata ba ce, ke ɗin abokiyar gabata ce. Dariya Maryam ta shiga yi ta ce, tab, amma Ummi kin yi kuskure. Ko kin san cewa tun da na taso ake ce min mai bakin uwa? Wallahi da kin san kalar samfurin rashin mutunci na, wallahi da baki nemi yin faɗa da ni ba. Amma tunda kin ce haka, to a kafta. Duk wanda ya raga wani tsakaninmu to Allah ya isa. Na rantse sai kin gwammace da ma ba mu haɗa komai da ke ba. Ba don ma wani tunani da na yi ba, da yanzu na lakaɗa miki duka. Da sai an ɗaga auren nan, amma so nake yi a yi shi don akwai tanadin da na miki. Tana kaiwa nan ta sa kai ta fice ta bar Ummu tsaye, wadda bayan fitar Maryam ta taɓe baki tana faɗin, na ma fasa sai na auri kayana don na lura baƙin ciki ke min. Sai yanzu na san wautar da na yi na faɗa miki abin da ke raina. Amma ai na yi maganin ki ko yanzu. Tana kaiwa nan ita ma ta fice. Haka aka ci gaba da shagalin biki wanda ya yi armashi har izuwa yau da aka ɗaura aure, wanda duk wani abu na biki da Maryam aka yi shi. Duk da ba sa magana da Ummu kuma tana ta yaɗa mata magana in sun haɗu, amma hakan bai sa ta nuna mata ta ji haushi ba. Kusan duk 'yan uwansu babu wanda ya fuskanci abin da ake ciki, wanda ya zuwa yanzu Maryam sai da ta san yadda ta yi ta karɓi lambar Jazuli. Kuma sun saba sosai, da yake sai washegarin ɗaurin aure za a wuce da amarya, kuma a jirgi za su tafi ita da ango. Dan a nan Funtuwa aka yi mata jere inda yake sauka shi da matar shi in sun zo. Lokacin da amarya ke ta zumuɗin tafiya don yanzu ta saddaƙar saboda yadda maman ta yi ta kwaɗaita mata tarukan jin daɗin da za ta samu. Ta ce kuma ita ce za ta haihu a gidan don matsalar daga matar Jazuli take. Ba wanda ya san da Maryam za a tafi Lagos, don ita mamanta ma har ta haɗa kayan da so take Maryam ɗin ta shigo ita ma ta ce ta ɗibo nata su yi haramar zuwa gida. Kawai sai ga Jazuli ya zo yana faɗin Ummu Kulsum ta shirya da wuri, don 12:30 jirgin su zai tashi. Cike da zumuɗi ake haɗa mata 'yan kayanta. Ai kuwa sai ga Maryam ita ma da nata jakar. Kawai sai ji suka yi ta ce da ita za a tafi, in ji Jazuli. A cikin iyaye babu wanda ya nuna wata damuwa. Gara ma Umma ta ce ita ba ta so Maryam ta je, zuwan me za ta yi kuma? Haka dai maman su Ummu Kulsum ta ce ba zai yiwu ba. Jinin Maryam da Ummu ya zo ɗaya, don haka tunda har mijin ya ce ta je, a bar ta ta je kawai. Ita kuwa Ummu a fusace ta kira wayar Jazuli jin wai da Maryam za a. Amma amsar da ya bata ya sa ta yi shirin dole. Dan ce mata ya ai Maryam yake son ya kai clubs masu zafi. Dan yarinyar 'yar hannu ce sosai. Haka dai suka shirya tafiya. Inda Maryam ta yi sallama da ummanta, ita ma Ummu haka, nan direbansa ya kai su airport. Kasancewar Jazuli bai san abin da ke tsakanin Maryam da Ummu ba, shi yasa bai damu da rashin hirar da ya ji ba sa yi ba. Ya ɗauka kawai ita Ummu alhinin barin gida ne. A jirgi ma shi da Maryam suka yi ta shan hirarsu, wanda Umma ta ji kamar ta tashi ta buɗe windo na jirgin ta turo Maryam, ta faɗo ta karya wuya kowa ya huta. Sun isa Lagos lafiya yayin da direban Jazuli ya zo ɗaukar sa a airport. Tun da suka iso gidan Maryam ta baza idanu tana ƙarewa gidan kallo. Dan tun da take bata taɓa shiga kwatankwacin ko mai kama da irinsa ba.
Lokacin da direban ya yi fakin a inda aka tanada don ajiye motoci, dukansu suka fito. Dukansu kallonsu suka maida ga wata ifirilin mata kuma busasshiya wadda ta ci kwalliya cikin riga da siket na wani material ja da baƙi. Tsaye take zam kamar an zana one da lucky. Hannun nan da jikin nan tarin jijiyoyi ne a bayyane kamar tiyo. Fuskar nan kuwa a shamule gefe da gefe kamar an dasa mata dankalin Turawa. Masha Allah kam akwai hanci da maganai. Zargwaɗa-zargwaɗa. An sha mai an yi ɗau tare da zama tamkar jikin damisa don yadda man ya yi mata. Da muguwar yanga da yauƙi ta nufo inda suke tsaye tana ƙarasowa ta faɗa jikin Jazuli tare da sakin ajiyar zuciya. Wadda hakan da ta yi ya yi daidai da fitowar Maryam, ai kuwa da sauri ta koma mota ta zuro kai bayan ta zuge glass ji ta yi ta ce, "You are highly welcome, my sirinji." Wannan karan daga Ummu har Maryam rige-rigen matsowa suke yi kusa da su, inda ita Ummu ta yi ƙarfin halin jingina da mota, yayin da ita kuma Maryam ta ƙaraso kusa da su tana leƙawa. Jazuli ne ya kalli Maryam ya ce, "Sweet sister, ga Madam Zulaiha uwar gidana kenan, amma dai mu ƙarasa daga ciki ko? Ina amaryata? Ko sai na zo na ɗauke ki ne?" A sukwane Ummu ta iso gabansu ba tare da Maryam ta samu zarafin cewa komai ba suka antaya cikin gidan. Matar da aka kira da Zulaiha kuwa banda harara ba abin da take narkawa Maryam da Ummu. Har suka ƙarasa haɗaɗɗen falon gidan wanda yake ɗauke da sashi uku, biyu iri ɗaya ɗayan kuma bai kai biyun girma ba. Da alama ɗakunan matan gidan ne da na mai gidan. Jazuli da kanshi ya nuna wa Ummu ɓangarenta, nan Maryam ta kalle shi ta ce, "Ai yaya kawai ka ja amaryarka ku shiga daga ciki. Ni ina daga ɓangaren Anty Zulai, don kar in je gandamemiya da ni in hana ku sakewa. Ke kuma Ummu a sha shagali lafiya." Tana gama faɗin haka ta tsaya raba ido don bata san ɓangaren amarya ba ko na uwar gida. Murmushi Jazuli ya kafin ya ce, "Ai ba ma shige ba tun da wuri haka. Bari dai na nuna mata ɓangarenta da kuma wurin da ke ma za ki zauna." "A'a yaya, ni fa ba zan zauna ɓangaren kowa ba sai na Anty Zulai. Don haka ma ni a yi hattarar nuna min tun kafin na zube muku don na gaji wallahi." "Tunda gidan ubanki ne ba, dole ki ce ga inda za ki zauna gayyar tsiya." Cewar Zulaiha a fusace ta ci gaba, "Wato ma har da kirana da sunan da na fi tsana wato Zulai ko? To bari ki ji, ya zuwa yanzu na fahimci wace ce amarya da aka kawo min. Ke kuma 'yar rakiya ganin ƙwaf, to kin gani? Ki kama gabanki, dan Jazuli nawa ne ni kaɗai. Ba auren zumunci ba ko auren mutunci ne sai na nuna muku iyakarku daga ku har dangin naku da ba sa so na." Kallon sama da ƙasa Maryam ta yi mata kafin ta sheƙe da dariyar shaƙiyanci. Sai da ta yi mai isar ta sannan ta kalli Jazuli da ke tsaye yana rarraba jajayen idanunsa. Ta ce, "Ka ji fa yaya abin da Zulai ke faɗi. Ka faɗa mata mu ba tashin hankali ne ya kawo mu ba. Mun zo ne mu samar maka 'yan dagwai-dagwai. Tunda na ga ƙugun nan nata ba zai iya haihuwa ba. Dan tsaf za ta rabe biyu, don haka ni a ɓangaren ta zan zauna. In ba haka ba wallahi zan tona." Dukansu zaro ido suka yi kafin Jazuli ya kalli Zulaiha ya ce, "Kin ga my Vitafoam, ki ƙyale ta ta zauna a inda ta ce ɗin. Dan ita ma ƙanwata ce, ‘'yar gwaggona ce ta Kano ƙanwar baba. Don haka kin ga ita ma ai duk ɗaya ne." Wani murmushin mugunta Zulaiha ta yi kafin ta ce, "It is okay my sirinji. Babu matsala ta zauna ɗin ai ƙanwar mu ce gaba ɗaya. Dama na ɗauka ita ɗin ƙanwar amaryarka ce in taya ta kishi don na ga ta fi amaryar taka kyau." Ta faɗa tana mai gallawa Ummu harara wadda ya zuwa yanzu jikinta ya yi sanyi, ji take yi kamar ta kama Maryam ta lillima mata wuƙa kowa ya huta. Tana a haka dai Jazuli ya kalle ta ya ce su je, ya nuna mata ɗakinta ta huta su ci abinci. Haka suka kama hanya suka nufi ɗaya sashin yayin da Zulaiha ta jiyo da kallonta ga Maryam tana faɗin, "Ke kuma ba 'yar Anace ba, wallahi sai kin gudu da ƙafafuwanki a yau ba sai gobe ba. Dan azabtar da ke zan yi son raina tunda kika zaɓi zama inda nake. A tarihin aurena da Sirinji babu wani ɗan uwansa da ya taɓa zuwa min. Tunda dama ɗan marigayiya na aura, tunda ko kika taho ganin ƙwaf, to daga yau ke ce za ki dinga duk wani aikin gidan nan. Yanzun ma na san kun kwaso yunwa, don haka maza tashi ki ɗora abin da za mu ci don ubanki." Sosai Maryam ke dariya kafin ta tsaya ta ce, "Lallai ma Anty Zulai. Ban so kika jawo hanyar da zan nuna miki kalata ba. Wallahi tunda kika ce haka, to ke sai kin gwammace baki faɗa ba. Dan in kuna da mai aiki, to daga yau za ki maye gurbinta. Don haka yau ki shirya sai kin yi dakan sakwara sadaka." Zulaiha ba ta ba wa maganar Maryam muhimmanci ba ta sa kai ta wuce ɓangarenta.
Da kallo Maryam ta bi ta kafin ita ma ta suri jakarta ta mara mata baya, amma kafin ta cin mata har ta buɗe bedroom ɗinta ta shige. Tsayawa Maryam ta yi ta bi ɗakin da Zulaiha ta shiga da kallo tsawon lokaci tana kallon ɗakin. Zuwa can ta ja doguwar ƙwafa kafin ta tunkari ɗaya daga cikin ɗakunan da ta gani jere guda biyu. Kawai sai ta yanke shawarar afkawa ɗaya daga ciki. Ta daɗe tsaye tana mai ƙarewa ɗakin kallo kafin ta girgiza kai tana mai ƙara yabawa da tsananin kyau da tsarin gidan. Kan gadon ɗakin ta zauna jakwab tare da sauke numfashin gajiya. Don ko ba komai ta gaji wallahi. Sam mahaifiyar su Maryam bata wani damu da tursasa su su yi sallah ba. Hakan ya sa sam ba kowane lokaci take samuwa ba. Ba ta jin yunwa don tun a jirgi sun ci kayan ƙwalama ba laifi. Zamewa ta yi a gurin ta shiga shigar barci wanda ba ita farka ba sai gab da magariba. Da salati ɗauke a bakinta ta miƙe tana yin miƙa kafin ta nufi wata ƙofar da ke cikin ɗakin wanda take kyautata zaton banɗaki ne. Wanka ta yi ta fito da rigar da ɗankwali a hannunta, zanin kuma shi ta ɗauro. Wannan karon an yi sa'a don ta saka kaya. Ta ɗauko hijabi ta shimfiɗa wani ɗankwalin ta tada sallah. Bayan ta idar ne ta miƙe ta nufi ɓangaren da ta ga an ba wa Ummu, shi ma fat ɗin iri ɗaya ne da na Zulaiha. Hakan ya sa ta shiga ƙwanƙwasa ƙofar don tunaninta Jazuli yana nan, duk da ba ta da tabbacin inda take ƙwanƙwasawar nan ne Ummu take. Ta jima tana buga ƙofar kafin ta ji ƙarar buɗe ƙofar daga ɗayan ɓangaren. Ummu ce tsaye sanye da hijabi ta tsaya tana kallon Maryam. Ganin ta ƙi cewa da ita komai ne ya sa ita Maryam ɗin cewa, "In shigo ne ko in koma, amarya?" Ba tare da ta ce mata komai ba ta juya, amma ta bar ɗakin a buɗe. Hakan ya tabbatar mata da ta shiga kenan. A gefen gado ta tarar da Ummu zaune, duk da ta ji haushin abin da ta yi mata yanzu. Amma hakan bai hana ta yaba tsaruwa da kyan ɗakin Ummu ba. Ummu da ke zaune tana shafa mai alamun wanka ta yi Maryam ta kalle ta ce, "Amarya, ba kya laifi. Duk haushin nawa ne har yanzu ba ki huce ba." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.